Once again, my people, let me remind you, this is my voters card. My PVC is now called Peter's Voters Card. Encourage your people. I'm calling on you, all the religious leaders. Please stop telling people vote wisely. Come out plainly and tell them to vote for Peter Obi, because we all know is the one God have shown us that for character, for capacity and competency, the character we can trust is Peter Obi. Tell them plainly, no more hiding anything. We are going for Peter Obi. Dukanku, fastoci, bishop, bishop, reverend, reverend, shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban, shugabannin mata, shugabannin matasa, shugabannin maza, shugabannin ikkilisiyoyi, mu daina cewa mutane a yi addu'a Allah ya bada wanda zai ji kanmu, Allah ya bada, Allah a yi zaɓe, a yi hikima, a yi hattara. A'a, a fito fili ne a gaya musu ga wanda za ku zaɓa. Shi ne mai amana, shi ne mai mutunci, shi ne zai ga mutuncin mu. A zaɓi Peter Obi kawai direct, a gaya musu a zaɓi Peter Obi, jam'iyya mai iyali da mataimakinsa Yusuf Baba Ahmed. Nan Kaduna ina kira ga duka fastocin ikkilisiyoyi daban-daban, ku gawa jama'a ku a zaɓi Jonathan Asake da Bashir Zangon Aya a matsayin gwamnan Kaduna. Zai nuna wa kowa adalci. Mu mun sani Kiristoci, Kirista ba zai hau wannan mulkin ba ya riƙa zagin mutane ko ya ƙi nuna adalci ga musulmai. Zai nuna adalci ne ga musulmi da Kirista. An nuna mana mu yi adalci. An ma nuna mana Yesu Almasihu ya koya mana mu ma ƙaunaci maƙiyanmu, mu ma yi musu addu'a. In maƙiyinka na jin ƙishi, ka ba shi ruwa ya sha. To an nuna mana mai adalci, so mun san zai yi adalci. Ubangiji Allah ya taimake mu, na gode.